Barka da zuwa tashar Sunchi TV. An ƙure Rahama Sadau ta yi ashar kan sarƙar ƙafa. Bidiyon Ummi Rahab ya ja cece-kuce. Wani ma'abocin dandalin Twitter ya wallafa hoton Rahama Sadau sanye da sarƙar ƙafa, inda ya buƙaci ƙarin bayani. Take ko aka dinga ba shi amsa da abin da kowa ya fahimta game da mace da ta saka sarƙar ƙafa, inda mafiya akasari ke bayyana hakan a matsayin kwalliya ce, kuma ba haramun ba a addini. Wani ko da ya bayyana ya yi nasa binciken a Google, ya bayyana ga masu saka ta tana ɗaukar ma'ana biyu: idan mace ta saka a ƙafar hagu, yana nufin tana da aure, in kuma ta saka a ƙafar dama, to ya bayyana ita budurwa ce, tana neman miji ne. Ya ƙara da cewa Rahama Sadau dai a ƙafar dama ta saka sarƙar, ga mai sha'awa sai ya taya. Baya ga haka kuma sai wani abu mai suna Anonymous sai ya posting kamar yadda kuke gani a yanzu, inda ya ce ya yi tambaya ce, "Can someone help me explain?" Wani da Allah ya taimaka ya mai bayani akan wannan sarƙar. Inda ita kuma Rahama Sadau ya ta masa reply, "Hello Anonymous, that's an expensive real gold. Hope that answers your question." Wato, barka dai Anonymous, wannan sarƙan zinare ce na gwal na asali mai kuma tsada. Ina fata na amsa maka tambayarka. Wani daga cikin masu tsokacin ya mayar mata amsa da cewa, don uwarki aka ce ki sa a ƙafa? Daga nan kuma ita Rahama Sadau sai ta masa reply kamar haka, "Yes fa, uban babanka ya ce in sa a ƙafa." Nan fa aka fara cece-kuce kan lamarin, inda mafi akasari ke goyon bayan Rahama Sadau da ta rama zagin, tunda shi ya fara zagin uwarta, wasu kuma na ganin bai kamata ta ɗau zafi ba, inda ba wani abu, wasu kuma na taya ta an taya wa wanda ya zage tan da zagi da cewa bai kamata ita ta tanka masa ba. Bayan tarewar amarya Ummi Rahab da sati ɗaya, an ga bidiyon ta ta wallafa a shafinta na TikTok tana bin magana ta barkwanci kan hana mace fita unguwa bayan aure, inda bidiyo ya ɗauki hankali aka kuma dinga cece-kuce a kai.
Yarinya, ki gama bani wahala a soyayya, wallahi na san maganinki. Me za ka yi mata? Sai mun yi aure ta ci kwalliya za tana gidan buki in ce ta dafa min ganda.
Kamar yadda muka ji a rahoton Fim Magazine cewa mijin da ta aura Lilin Baba mutum ne mai tsananin tattalin iyalinsa, domin a cewarsu ko na kusa da shi ba za su ce ga matarsa ba wacce ta haifa masa ɗa ɗaya, saboda yadda yake tattalinta. Sai ganin Ummi a TikTok ya ɗauki hankali, ake ganin ko ita zai barta ta ci gaba da amfani da shafukan sada zumunta. Kawo yanzu dai mutane sama da 800,000 ne suka kalli bidiyon, yayin da mutane sama da 51,000 suka yaba, 800 kuma suka yi tsokaci kan bidiyon, inda mafi akasari na yi mata fatan alheri ne da zaman lafiya, yayin da wasu ke mamakin amaryar sati ɗaya da kaita tana TikTok, wasu a cewa har amarcin ya ƙare, wasu ko na tambaya shin Mijin ne ya barta da sauransu. Kowa dai yana tofa albarkacin bakinsa. Alamu na nuna amaryar za ta ci gaba da amfani da shafukan sada zumunta kamar yadda jarumai da dama ke amfani da shafukansu bayan aure suka ci gaba da amfani da shafukansu kamar su Maryam Waziri da Hassana Muhammad. Sai dai ɗaukacinsu ba su iya wallafa sabbin hotuna ko bidiyonsu ba, sun fi saka tsoffin abubuwa a shafukansu. Da fatan Allah ya ba su zaman lafiya, amin. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alamar ƙararrawa